Dalilin da yasa nake yawan zuwa hutu akan karatun da nake yi da Hausa ba komi ba ne face wahalar da nake sha kafin in yi solving kowane irin math problem da Hausa saboda rashin sabo. Idan muka shiga cikin class, da Turanci muke koyarwa. So duk lokacin da kake koyarwa da Hausa, sai ka ji ka samu canjin yanayi. Amma zan yi ƙoƙari, iya ƙoƙari, domin in ci gaba da wannan abin da na fara. So yau zan nuna mana yadda ake solving quadratic equations ta hanyar factorization. Factorization kamar misali ina da x squared, nan kuma ina da maybe minus 5x then plus 6 equal to 0. Wannan equation ne. So idan zai yiwu mu iya factorizing ɗin wannan quadratic equation ɗin ta hanyar factorization, dole sai ka zo da nambobi guda biyu, ko ka ƙirƙiro su ko ka yi tunanin su. Ba wayannan numbers ɗin guda biyu, idan ka yi multiplying ɗinsu, za ka samu wannan number ta ƙarshe wadda muke kira constant. Lokacin da ka tara su kuma, za ka samu number nan da take tare da x, kamar nan muna da minus 5. So wayannan nambobin, ya za a yi mu samo su? Idan ka san abin da ake kira factors, factors na kowace number nambobi ne wayanda za su iya raba wannan number ba tare da an samu raguwa ba. So nambobin da za su iya shiga cikin shidda ba tare da an samu raguwa ba, akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku, akwai shidda da kanta. Ko da kuwa suna da minus tare da su, minus 1, minus 2, minus 3 da kuma minus 6. Duk wayannan nambobin guda shidda ko guda takwas, dukansu suna shiga cikin shidda ba tare da an samu raguwa ba. So amma ya za a yi mu yi combining ɗinsu, mu ɗauki nambobi biyu ciki, mu yi multiplying ɗinsu sau kenan domin mu samu shidda? Shi ne a yi aikin. Ok, I know shidda kuma kun ga tana da sign ɗin plus. So ba za mu ɗauki number guda wadda take da plus da wadda ba ta da plus ba. Sai dai ya kasance dukansu plus ne ko kuma dukansu minus ne. So nambobin da za mu iya multiply mu samu shidda, za a iya samun biyu da uku. Domin in kai multiplying ɗin biyu har sau uku, za ka samu shida. Ko kuma ka ɗauki minus 2 da kuma minus 3, shi ma wannan zai baka shida. Sai kuma za ka iya samun ɗaya da shidda. Idan ka yi multiplying ɗinsu, za ka samu shida. Ko kuma minus 1 times minus 6, dukkan waɗannan nambobin za su ba mu shida. Amma nambobi biyu da muke so su ne wanda idan muka tara su za su ba mu minus 5. So kaga kenan waɗannan nambobin ne kawai za su ba mu minus 5. Me yasa? Biyu a tara da uku zai ba mu biyar, mai plus ba mai minus ba. Ɗaya a tara da shidda, bakwai zai ba mu, kaga ba mu son wannan. Wannan kuma da wannan zai ba mu minus 7. Wannan ne kaɗai zai ba mu minus 6. So waɗannan nambobin guda biyu su za mu yi amfani da su. Sai mu ce x, ka ɗauko ɗayan namban ta farko, minus 2, ka sa bracket ka rufe ta, ka ɗauko ta biyu tare da x minus 3 equal to 0. So ka ƙara aiki na farko. Aiki na biyu shine, me alaƙa wa'annan times ɗin guda ba times ba ne, sorry, factors. Me factors da Hausa? Ban sani ba. Wannan ƙalubale na farko kenan. Mun ɗauki nambobi biyu, mu ajiye wannan number ne, wannan number ne. Tsakaninsu akwai alaƙa ta multiplication, sau kenan. To ka ɗauki wata number, ka ɗauki wata number, ka yi multiplying, ka samu zero. Me yake nuna maka? Dole zai kasance ɗayan daga cikin nambobin guda biyu a samu wadda a zero. Kamar misali, idan ɗayan namba biyu ce, so ta biyun za ta zama zero. Shi kaɗai zai sa ka samu zero. Amma idan duka nambobin biyu ba zero ba ne, babu yadda za ka yi multiplying ɗinsu ka samu zero. Sai dai in ɗayan zero ce ko ɗayan zero ce. Ko kuma idan ina da zero times 3, shi ma nan zai bani zero. So tunda ba mu san wacce ce cikinsu take zero ba, sai mu ƙudurta cewa kowace su za ta iya zama zero. So sai ya zama x minus 2 ta farko kenan za ta iya zama 0, ko kuma ta biyun za ta iya zama 0. So tambayar za ka iya wa kanka, wace number ce za ta kasance a nan ta hanyar idan ka cire biyu daga cikinta za ka samu 0? Sai idan wannan number ita ma biyu ce, don muna neman x ne. So biyu a cire biyu za mu samu 0.
Kenan x ɗin da muke nema 0 biyu ce, saboda 2 minus 2 is 0. Wannan ma 3 minus 3 is 0 ko? Sai kasance x ɗin nan ita ma uku ce. So mun solving wannan quadratic equation ta hanyar factorization kenan. Ko dai x ta kasance biyu ko kuma ta kasance uku, shine solution ɗinmu. Wayannan solutions ɗin ana iya nemo su ta hanyar graph. Idan ka zana graph na wannan quadratic equation ɗin, za ka tarar cewar ya bi ta kan biyu da kuma uku. Kamar misali haka. Wannan shine x-axis ko? Wannan shine y-axis. So wayannan points ɗin guda biyu inda curve ɗinka ya taɓa x-axis su ne solutions ɗinka, kuma su ne muka nemo a nan. So idan ma baka iya factorization, ƙila za ka iya amfani da general formula. In ma baka iya amfani da general formula, kana iya graphing ɗin shi, sai ka nemo wayannan points ɗin guda biyu inda graph ɗinka ya ratsa x-axis, su ne solution ɗinka. Wannan kenan, sai mun haɗu karo na biyu.